Wannan rahin cajin nan ne ya cuce ni wallahi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Lafiya kalau.
Yaya aiki?
Fita daga nan bayan Allah. Eh, lafiya kalau.
Fama da jama'a.
Wallahi gashi nan ana ta fama, wani lokaci kamar za a yi kamar ba za a yi. Sai dai kuma gashi ban Allah ban shaida ka ba.
Ai ba za ka shaida ni ba, sai na ma bayani.
Wannan gaskiya ne.
Mu baki ne daga Maiduguri muke. To shine Allah da ikonsa, ka san rayuwa idan Allah canza ma rayuwa, shine da muka shigo gari sai muke tambaya, sai ake cewa akwai wata hajiya.
Hajiya Mama.
Mai yi dan Allah.
Nan ne Hajiya Mama mai yi dan Allah, sai dai kuma ba eh.
Sai muka ce to bari mu zo da ni da iyalina mu nemi alfarma mu samu masauki.
Local government ba.
Kamar ya?
Local government. Wannan local government din alquran wannan suka samu kwano ɗaya na shinkafa cinye shi za su.
Mu dai a taimaka mana dai a haɗa mu da hajiya da Allah.
Ba a nan ba. Nan ba inda ka zo ne inda haka kurin a matsayina na da nake da shi a gidan nan, a yanda hajiya ta ɗaukan kawai mutum ya zo in ɗauke hirɗe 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 in kai cikin gidanta, wannan ba dama sata a lahira zo duniya a siyar.
Bawan Allah.
Ya.
Duk wanda ya taimaki wani ya taimake shi.
Wannan tun ina ɗan muzizi, tun ina ciki, tun kan a haife ni, a haifi tsohon tsohona na san da wannan, amma kuma wanda ije i girbo matsala ije i dasa wani fa. Yanzu kai ba matsala ba ce in girbi matsala in je in dasa hajiya?
Bawan Allah. Ka dubi girman Allah da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka haɗa mu da ita.
Ai bawan Allah, ni ina kallon darajar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ni abin da yasa duk kaga ina ma wannan abu, kai yanzu nan matsala ce, ga haka ga lokal gamma. In ɗebe ku kana matsayin larura, in ɗauke ka ka haɗa da annabi ka cuce ni, in ɗauke ka in kai ka gurin wani izo kuma ka zo ka shuko mana matsala. Ba na so. Ka ni nan babu Musa yanzu kai shikenan dan kai dan daga gudun hijira kake, lalle ka nuri ne kai.
Ba Allah. Dan Allah idan za ka taimaka mana ka taimaka mana dan Allah. In ba za ka taimaka mana ba sai ka faɗa mana.
Allah sarki bai wa Allah kin bar da sai wallahi. Amma fa ba dama ba zan iya taimaka muku ko da wasa ba. A mafarki.
Ba za ka taimaka ba.
A mafarki in na taɓa tunanin zan iya taimaka muku in zama baƙo in tashi ka aga garin da na tafi.
Ba za ka taimaka ba?
Kwarai kuwa.
Aiwa. In zu kurusa. Zuru su kan zuka ba.
Kai ka nuna banzin ba. Alquran kai baka isa ka je ka kuma ba ƙwarewa kai ba, baka iya ba. Ina ji na san baka iya ba. Jati mata Kanuri ce cikakkiya. Kai ko fake ne. Kai daga ganin ka kai na waye ka ma, ni ina kallon na waye ka. Daga can wajen wannan kake. Wajen can wajen wannan garin. Wannan waye kwasa.
Kai ba za ka yi dan Allah ba.
Ba na son irin haka. Duk mutanen da suke zaune a gidana, ni dai yadda na gayyato suke zaune. Inda ba na gayyatar mutane, ke za ki zo gidana ki zauna? Ha? Kuma na gaya miki ni duk mutumin da yake zaune da ni ina son ya rinka ƙaruwa da ni ne. Saboda haka ki tsaya ki dage.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Me haka?
Allah ba za ka shiga ba.
Je ka gani menene yake faruwa a waje.
Allah. Allah ba ka isa ka shiga ba.
Ban waje. Salamu alaikum.
Kai kai. Kai.
Salamu alaikum. Bawan Allah, wajen hajiya muka zo, mu baki ne. San
Ba ta nan, ba ta nan, ba ta nan.
Baki ne mu wallahi, wajen hajiya muka zo a taimaka a taimake mu ni da iyali na, dan Allah dan Allah. Shine bawan Allah nan yake cewa masha Allah, kai ku zo mu je.
Lokal gamma. Lokal gamma.
Ko alayra ku daban ne.
Ma ki akwali. Ni na rawar bori, na goge, duk iskancin duniya ba wanda ban san iska. Kai, ni wallahi buƙata Allah buƙata. Allah buƙata wannan kamun din na hajiya, ni wallahi matsala kuke. Allah wallahi yanzu ka duba ranar Kabiru Ali aka zo furiri aka ɗauko yarinya aka ce ita za ta wannan ce ga wai ta ba su washasha washasha shi ne matsala ta ma wallahi. Allah ba ma Allah shiga zan in ga duk abin da za a yi a gabana in kyauta aka yi musu ya san ban percentage Allah ko ba.
Hajiya, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina wuni, Hajiya?
Lafiya lau, sannu ko?
An yi lafiya.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau, sannun ku. Bayan Allah, daga ina?
Hajiya, wallahi mu mutanen Maiduguri ne. Daga Maiduguri muke, kuma Maiduguri ma can cikin ƙauye. To wannan fitintunu na zamani su suka tarwatsa garinmu. Ni dai da yarana, Hajiya, mun yi gudu. Gudu mun kai kwana 3 ba ci ba sha muna guje-guje. Da ƙyar Allah ya taimake mu muka shiga hannun inda ake gudun hijira. To muna sansanin 'yan gudun hijira, abubuwa sai a hankali. Yau da daɗi, gobe ba daɗi. Ni dai gaskiya muka yi shawara da ita mai ɗakina cewar ƙara mu yo nan garin mu lallaɓa mu ga ko Allah zai haɗa mu da na Allah domin mu samu a taimake mu.
To yanzu me zan iya taimakon ku da shi?
Hajiya, mu muna neman inda za mu samu masauki ne a sauke mu. Kuma aiki kowane iri ne Hajiya, ko a hannunki ko a kai ni inda zan yi aiki don in ji da iyalina. Hajiya, shine abin da nake da buƙata.
To, bawan Allah, ka ce a Maiduguri kake. Maidugurin ma ƙauye. To kai da ka saba zaman ƙauye za ka iya zaman birni kuwa?
Kuma shi mutum in dai Allah ya halicce shi, ai bai gama ganin rayuwa ba. Ko ina zama za mu yi. Allah miki albarka.
Ba na son godiya. Komai da kan nake yi don Allah nake yi. Ba ina yi don wani ɗan adam ya gode min ba. Ba ku ba ma, duk waɗannan da kuka gansu cikin gidana, haka su ma suka zo neman taimakon. Har na ba su muhalli suke zaune suke neman abinci.
Shi wannan na baki gate ana ɗauka mai gidan ne.
A yanda ka zo ɗin haka su ma Allah ya kawo musu. Saboda ni Allah ya bani kuɗi, kuma da ya bani dukiya ya ce in ba wanda ba shi da shi. Ba wai ni kaina zan amfani da ita ba. Saboda haka ba maganar godiya. Ina neman dai Allah da na yi domin sa ya biya ni.
Ya saka da
Amin amin. Zainab! Zainab! Waɗannan bayan Allah ki kai su can masaukin baƙi.
To, to shi ke.
Baskwata. Yauwa, akwai ciki da falo wannan ɗaya ɗakin mai ciki da falon, ba falle ɗayan ba, tun da iya da iyali.
Eh. To, to shi ke.
Da Allah a shiga a ajiye su.
To ba matsala.
In ya so ko gobe ne sa ɗan gyaggyara da kansu. Na san dai ba wani ƙura ma sosai.
To shi kenan. To,
Ka bi ta ku je kawai.
San zuwa Hajiya.
A in ka je can za a kawo muku a ruwa da abinci.
To bari zan shiga cikin Hajiya.
To ƙishirwa ka ɗauko kenan. Yi a hankali, duk kana jiƙa kayan. Su ma sha za su yi. To in kun je kin kai su a ba su abinci da ruwa maza.
to shi kenan.
To Allah ya sauwaƙe, wahala ba a yi ba. Inna lillahi.
Allah ya saka da alheri.
Zundumo kawai shigo gida.
Kai, kai Bala, zo nan na ce ma.
Hajiya, ni hajiya waɗannan
Wane irin sakarcin banza ne da na wofi kake min haka? Duk mutumin da ya zo gurina sai ka ringa cewa bana nan? Baka da hankali ne?
wannan ɗan hajiya, ai ban tabbatar ɗan gudun hijiran ba ne, tunani nake mai laifi ne ya za da ce kai.
Wane irin sakarcin banza ne wannan? Duk mutumin da ya zo gurina sai ka ringa cewa bana nan? To daga yau sai yau, kar ka sake min irin wannan. Inda haka nake yi, kai za ka zo har gidan nan ɗauke ka aiki?
Hajiya, lada ga mu lada.
To saboda ɗan gudun hijira ne ci aka yi ma matsala ne da su, suna neman taimako.
To ai shi
Kuma Allah da ya yawan shiru ina magana kana mun magana? Allah da ya bani dukiya ai ba ca ya wayan in je in riƙe daga ni sai iyalaina ba ko? Wakilci ne ya bani. Wanda ba yi da shi in taimake shi. Kuma sun zo neman taimako kana nema ka wargaza min ladan da zan samu gurin Allah, bakin ciki kake min ko me?
Allah ya ƙara mana. Ni zaman gidan nan daren mai ciki ta samu katifa mama. Ni wai abin da na gani, kin gani maraya ne. Dan wahainiya bai kai ni maraici ba. Ana haihuwa ta gyatu mata ta rasu. To iya lada na ma shi kadai iya lada na ya kai ki aljanna. Kuma hajiya, magana auren nan ma ita ce ta taso.
Kar Allah ta sha sha sha. Wace ma kuka ce ta aure ka haka?
Kana hassada da bakin cikin za ta aure ka, jifa jifa yanda kake ba.
Ni dai hajiya, kin ga dai ke kika hana na rawar kukuma da shaye-shaye. Ina ga koma zan.
Ya dama dan shaye-shayen ne kai. Kowa ya ganka ya ga zubin dan shaye-shaye. Ni tashi ka bani guri, sai wari kake yi, tashi ka fice. Ina jin ma wanka ma ba ka yi.
Allah, waɗannan mutanen. Wallahi tallahi.
Kurin na tarkata 'yan iska a cikin gida. Kullum ban da hasada da bakin cikin masifa ba abin da suke tafka a gida. Ba sa son kowa ya ƙaru sai su su kaɗai.
Yayi rawa ɗakin ba. Malam Ado. Malam Ado.
Wallahi baka da dama.
Kwana biyu.
Watakan hajiya ta ɗaure ma gindi. Ka ƙura sauti duka santan nan kai kaɗai ake ji kana casu, ga ruwan roba mai sanyi mai tsada kana sha. Wani abu sai gidan hajiya.
Alƙuran sai gidan mama. Wani abu sai gidan mama.
Wallahi.
Allah. Ni fa kaga ina sana fa nake riƙe ruwan nan haka ki karewa.
Eh. A baka da matsala ai.
Saboda iya karewa na gane ba ni da hankali.
Eh.
Allah ina gama. Wai Malam Ado.
Eh.
Kwana biyu ban ganka ba. Lafiya?
A'a. To ai yanayin gidan kenan ai. Ai dole yanayin gidan nan sai mutum yana ɗan yi mashi sharuwan tsuntsaye, yau ka zo ka kwana biyu baka zo ba, idan ka kuma zuwa ka kwana biyu ka zo ba, saboda in ba haka ba sai ka jawo kanka reni ai.
A gaskiya ne.
Eh.
A mu fa zama da ran mai ciki ta samu katifa.
Eh, a sosai ma kuwa.
Kai dai ka ce dimbular ruwan jaka kake wa gidan kenan.
Ƙwarai da gaske.
Ka san jaka ta dumbulin ruwa ta koma sai ta sake dumbular.
Eh, eh, dambula ya ta komawa.
Shi jaki bai da hankali, bai iya ruwa ba.
Eh, a gaskiya ne.
Kaga saniya kauɗe, kaga jaki duk girman jaki bai iya ruwa ba, amma kaga saniya yar karama a ruwa tana yawo.
Eh.
Ai ko ina ga da kaga wannan kwana biyu da kai baka zo ba, to ina sa ran ta kaba ta kama ka.
Eh. Eh. Ta kaba? Hajiya ce za ta mutu kuma?
Wa ya gaya ma idan mata ta rasa mijinta me take yi? Ta kaba ko?
Eh.
To idan mutum ya rasa aikinsa kuma fa?
Kai kaga. Ka daina man wanka mai kama da jirwaye, ka fito sak a mutum ka faɗa man.
Daina ma birgimar hankaka.
Yawwa, ka faɗa man me yake faruwa.
To a zahirin gaskiya ina sa ran aikin ka fa kai bai bai da shi.
Eh.
Allah.
Tuƙin gidan nan?
Ƙwarai kuwa, saboda wanda hajiya ta kawo yanzu ike tuƙa ta, ni fa wani kallon na ga tana mar haka. Anya ina ga soyayya ce ma tsakani.
Kaga mai gadi, ka faɗa man gaskiya. An kawo sabon direba gidan nan ne ko zaulaya ta kake?
Ƙwarai da gaske.
Iye?
Dan yanzu ma suka fita da hajiya suka yi nan za su je.
Cikin motar nan da aka nemi aka daina yanzu kenan.
To ina su ne. Yayi rawa ɗakin ba kowa ya zauna ya riƙe nahi, yayi rawa ɗakin kowa ya kama ga matar shi.
Wai to wannan rawar da kake yi, murna kake yi da jin daɗin an kawo sabon direba gidan nan, ni aiki na na rasa kenan ko me ne?
Ai ni da kai ɗan juma ne da ɗan jimmai.
To ta ya za a yi kana casu kana murna kana jin daɗi?
Duk yanda za mu yi aikin ka dawo da ni za a yi.
Abin da ya kamata kenan.
Da wannan gidan yan bori, yan caki, yan takar, ba abin da ba mu haɗa a wannan gidan ba.
Kyau.
Gidan mama.
Kyau. Gaskiya ba zai yiwu ba. Dole ne, dole mu ɗauki mataki.
Ka san wai dan Allah in tambaye ka.
Eh.
Wai yanzu kake ga Siraja mai asharalle da Shata da za su koma waƙoƙin soyayya za a ji?
Eh. A gaskiya da sun ɗebi 'yan kallo, za su ɗebi masoya.
Za a mutu da yawa. Yanzu ka duba wani a Sudan, wani mawaƙi a can wajen Sudan, ije Dubai, haka ike ke waƙa yare bare da larabci.
Eh. Eh. Eh.
Ka san ina ji sama sama larabcin, har turanci taɓa nake.
Eh.
Ina taɓa turanci, ina taɓa indiyanci.
Eh.
Ni kai na fa yawon wai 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 na yawon duniya.
Kana jin yare kala-kala.
Ƙarshe da aka ga ya zama abin da ya zama, gwamnatin Dubai ta kama shi ta kashe saboda ya ja mutane, ya fi shugaban ƙasarsu jama'a.
Eh.
To ina sa ran da Shata da ɗan asharar za su. Ka san abin da yasa nake riƙe da Shata ɗan asharar Siraja mai asharar Lokacin gyatumata tana budurwa da tsohona, ranar bikinsa shi aka yi.
Sai ka faɗa. Eh. Shi yayi shagalin bikin.
Shi kwashi shagali.
To.
To shi ne nake riƙe da shi.
Eh.
Ka san ina Bulijat.
Bill Gates kenan, mai kuɗin duniya.
Madalla.
Eh.
To Bulijat kakan kishiyar kawar kanwar kakata, shi Bulijat ɗin kanin babata ne.
Eh. Eh?
Bulijat.
Bill Gates kake magana fa.
Shi fa.
Wanda ya fi kowa kuɗi a duniya fa.
Kai Dangote.
Kuma ka zo nan gidan kake gadi?
Almajirin gida.
Kana da Bill Gates kuma ka zo nan gidan kake gadi? Mai kuɗin duniya?
Neman halal ne.
Kai kaga, ni fa duk wannan maganganun ma da kake faɗa fa ba fa ma jinsu nake ba, in saka shiga tanan tanan suke faɗa, saboda ni baki ɗaya ruwan kaina ya kwance tun da ka faɗa ma an kawo sabon direba gidan nan.
Ni ban
Wallahi dole ne mu nemi mafita fa.
ɗura wani ruwan a ciki.
Ana ma magana kai kana ta wata shirita, dole mu nemi mafita.
To burkutu kaga na sha? Burkutu kaga na sha? Ba ruwa na sha ba?
Kai na lura ma hankalinka kwance, ni ne hankali na yake a sama kawai. Ko?
A ce jama'a ba ku da abu sai sa ido da gulma. Ni ai kwa da halitta da Ubangiji yi masa. Wani sai ka ga shi ya fi son yi gulma, wani ya fi son ji ana yi da wani, wani kuma na fi son ana ya Umar M Sharif. Alƙur'an.
‘Yan mata, yaƙi a soyayya na shiryo ta ba ni gudu ‘yan mata, ‘yan mata, ‘yan gayu, na shiryo ta ba ni gudu ‘yan mata, ‘yan gayu, ‘yan gayu.
Hai, na, hai, hai. Wallahi ba zai yi ba. Wallahi, wallahi da saka
Sarkin ƙorafi.
Ha, ba dole in yi korafi ba. Kuma ni abin da ke ci man tuwo a ƙwarya yake ƙunar rai, yake ɓata man rai. Wai ina zaune a garin nan, da ni aka sha wahala, dare da rana, ruwa da damana, duk wahalar da aka sha da ni aka sha ta.
Eh. Eh.
Rana ɗaya sai a cire ni daga saman kujerata a aje ni gefe, a ɗauko wani zindiƙin ƙato baƙi mummuna a ɗora shi saman kujerata.
Duba da yanayi dai na duba da yanayi da hasashe da kallon adalci da kuma kyautatawa ba fa kyautata ma ba.
Yanzu wannan amin adalci kenan? Haɓa ina!
Amma dai ka gane cewa insha Allah ni nan 100% entertainment ina tare da kai akan goya maka bayan a mayar da kai matsayinka.
Wai shi in tambaye ka dan Allah, wai shi wannan baƙin ƙato, wai ɗan garin nan ne koko daga wani gari aka hayo shi aka kawo shi aka ɗora shi saman kujerata?
Allah ya tara. Eh. An gudun hijira ne.
Eh?
Da matarsa suka zo tana gida.
Dan ina ne? Borno?
Dan Borno ne.
Borno? Yo ka ce watakila ma kisan kai yayi, ana neman shi za a kama shi ya gudo daga Barnan ya zo nan ya samu mafaka. Ko kuma irin mutanen nan ne wanda da sun ɗan shiga sai ko sai ka ji dam! Billahi lazi.
To haka ne. Ba gaskiya dai ba na sa shi a wannan layin. Amma dai zahiri abi ɗaya.
Saboda me?
In ba maye ba ne to ɗan solo ne.
Ba ma da gaskiya.
Ya kwashi ‘ya'yan mutane ya kai gidan wasa. Iyayen yaran su zo neman sa i gudu. Amma in dai ba haka ba, zauna.
Wannan ba mai gaskiya ba ne.
Abu da na fi san shi. Na san shi. Kaga ɗan Dambuwa ne. A cikin Dambuwa ike a zaune, ike sana'a a Gamboru Ngala, kuma da idan ka itan ga gidansu ga Chibok.
Eh. A can ɗin.
Na san shi, 100% na san shi.
To wallahi, wallahi ka rubuta ka aje. Ka ce ni na faɗa ma wallahi sai na kore shi daga gidan nan. Duk hanyar da zan bi in fitar da shi daga gidan nan in koma saman kujerata wallahi sai na yi.
Ni na san ka. Ni na san ka.
Wallahi sai na fitar da shi.
Alkuran.
Wallahi.
I know you. Na san ka. Ka san da ke ni din kaina akwai turanci. Alkuran. Ka san shekarar da na fara zama a Ingila.
Eh.
Lokacin Tafawa Balewa. Iya firaministan Afirka gaba ɗaya.
Eh.
Aka kai ni Ingila zan yi karatu. Aji na shida akwai malaminmu sunan shi Mr.
Eh.
Johnson. Shi kuma Mr. Johnson ɗin irin shi ne daga baya koma ɗan bayan Manchester. Izo muke wani kasan ni da ne gadon dambe.
Eh.
Eh mun na yi kica kica gau na ɓarar shi kenan sai na gudu.
Ka barar da shi. Kai matsalarka wani biyin ana magana in ka tafi saman wani network ɗin mutum sai ya dinga tunanin wannan zancen da kake yi gaske ne, kila wakala ne, yana faruwa ko ba zai iya faruwa ba. Haka kake, kai ka taɓa zuwa Ingilan ɗin kuma ka dawo nan gidan hajiya kake gadi.
Ƙwarai kuwa.
Ni yadda nake san.
Mata.
Gaskiya ba a kyauta ma. Wallahi abin da ake ma a cikin gidan nan ba a kyauta. Ashe ma abin da ake faɗan ma ashe ma gaskiya ne ma. Kawai ina aiki na, ina aiki na rana ɗaya a ɗauko wani baƙin munafiki a kawo shi a ce wai shi zai ci gaba da tuka hajiya. Eh?
Kai Ado, kai Ado, kai Ado ka kiyaye ni. Ashe baka da mutunci? Ya mutum ya tsaye zaka zo ka bankace shi?
Hajiya, ai bai san darajar da bawan Allah yake da ita ba ne.
Eh, ai dole ka faɗi haka. Dole ka faɗi haka. Kawai ka zo ka hayan kujera ka zo ka zauna. Abin da nake yi shi ka zo kake yi a cikin gidan nan.
To dakata, a ƙarƙashi na kake, baka isa ka min iko da mallaka ba. Mota kuma tawa ce. Jiya ba kai ka kai ni unguwa ba, yau kuma so nake shi ya kai ni. Ko da dukiyata da wanda ya isa ya juya ni ne ni da dukiyata.
Sai dai rashin kunya Hajiya, sai haƙuri Hajiya, ai bai san bawan Allah ba ne.
Yi haƙuri, Malam Auwal, ka yi haƙuri.
To,
Dama duk inda hassada take, duk inda ɗaukaka take tana tare da hassada. Kuma hassada ga mai rabo taki ne, ka manta da shi, zo mu tafi.
To ka ji fa.
Shikenan. Ai ni babu abin da ma zai ɗaga hankali da a ce matashi aka ɗauko mai jini a jika wanda yake gani kilomita 5 kamun ya zo wuri, wallahi da sauƙi. Amma ɗauko wannan tsohon wanda baya gani idan sama duk yana ce a cikin idanun. Eh,
Amma Hajiya ya haƙuri.
Zo mu tafi kawai.
tuƙin ma ba iya waye ba.
Eh, ai ba gani nake
Eh,
Zo mu tafi kawai.
ba, amma dai la'ila fi Quraish. Aniyar kowa ta bi shi.
waye kake tofi? Eh, tafiya ma za ku yi kenan hajiya? Eh, tafiya za ku yi shikenan dan kina da mota. Shikenan ba damuwa, ku je ku dawo za ku same ni a cikin gidan.
Silent. Kai, taimako. Allah ya daɗa miki girma. Allah ya daɗa miki kauri. Ki girma. Allah ya daɗa miki kauri.
Wai kai, wai wannan shine sabon direban da kake magana? Shine wannan.
Wannan ba?
To wa ya gaya mashi haka ake tuƙi? Ni haka nake tuka hajiya?
A to, baka ga saura kaɗan ni ma ya kaɗe ni ba?
Kai,
Ya za a ya zo ya zauna da hajiya a gidan gaba? Ni ba baya take kashewa ba.
kai, wannan wajen hauka ne da gidadanci tun daga kan kwana idan muka fito muka yi kwana.
Eh?
Ya kamata a ce ka shirya buɗe ƙofa, ka zo ka sa benci a nan, ka ɗebo 'ya'yan iska masu yawon gala, ka zo ka kawo nan wajen.
Kai baka san darajar mutane ba ne ko kuwa baka san aikin ka ba ne ba?
To Alhaji Salisu.
An gaya ma zaman hajiya wannan mazaunin da ka sanya ta nan ya kamata ta zauna, a gidan baya take zama.
Ka riƙa sanin mutane za ka riƙa kawo su kana zama da su, kana kawo irin wayannan kana wajen aikinka sai ma satar.
Wannan is a former driver. Wannan shine direban Hajiya original. You are a fake driver of Hajiya.
Yo kai da ka zo temporary ma, temporary kai da ka zo yau yau.
Au, ikon Allah.
In baka sani ba ni nan gidanmu ne shekara da shekaru muke bugawa ana tare.
Au, a haka?
Ye.
Kwarai da gaske.
Kan Allah.
Kwarai da gaske. Daga zuwan kai yau yau shine zaka zo ka fara ciwo mutane mutunci.
To masha Allah. To shi kenan. Kai, bari in gaya maka, wallahi ku kiyaye.
Ye.
Wallahi tallahi ku kiyaye.
Ne ma ka kiyaye.
Yo waye zai kiyaye ka?
Ni ma ka kiyaye.
Eh, kai tsaya, waye zai kiyaye ka?
Da Allah abokina, da Allah ina son in gaya maka.
Waye abokinka?
Nan fa ba wajen kaɗe kaɗe ba ne.
Waye abokinka?
Ka bari in an je wajen kaɗe kaɗe.
Ina wuni baba?
Lafiya kalau, kana lafiya, alhamdulillah.
Ina wuni? Yo ai ni ɗanka ne ai.
Allah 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 ya ma albarka.
Yau wani ɗanka ne, ya ce ina zan abokinka?
Yawwa, to ka riƙa biyayya.
Eh, yo biyayya mi zan yi?
Ka riƙa biyayya. Allah ka riƙa biyayya.
A hop sai ma ka bar gidan nan sana tukunna.
Allah sauwaƙe.
Za ka zo ka ce in yi biyayya.
Allah sauwaƙe.
Ka faɗa mashi.
Alƙur'an.
Idan bai sani ba ya sani.
Roba ce ko
A leda ce.
Eh, roba ce.
Leda ce.
Roba ce wannan. Roba ce.
Wannan sai ta sai yadin ka bakwai.
Roba ne wannan da kake gani set complete set ɗin nan. Sai su sai wannan guda 10.
ina mai gadi?
Sai su sai guda 10.
Ina mai gadi?
Ka nemo shi inda yake.
Ina mai gadi?
Ka nemo shi inda yake.
Ah, to baka da idanu ne kake tuka hajiya?
Tunda kai makaho ne.
Ashe da kai makaho ma ne ba mu sani ba.
Ina mai gadi?
Kake tuka hajiya kana dogon tafiya da ita baka gani.
Kai Allah sauwaƙe. A
Ai baka san me a hulan nan ba. Damban farko na Kano wanda aka ci mota, ni na fara ɗaukar mota.
Kai ka tsaya ma ai da ka toke man shi.
Wallahi ashe dan uwan ɗayan ne.
Dan mi ma za ka tsaya kana faɗa mashi ma?
Ai askin na gani ashe duk iri ɗaya. Ashe dan jimma ne dan juwai.
Kware da gaske, ai shi yasa ka gan mu a tare kuma muka daɗe a gidan nan tare.
Dan agahuwa ne da dan agahuwa ne da dan tambul.
Kai da ka sha bamban da mu gobe gobe za ka bar gidan nan.
Na mai gadi zo nan.
Kai, Allah zan ya dan Allah.
Gobe gobe za ka me haka? Ka bige man shi da Allah. Ka doke shi yawa. Dan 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 dan
Dan Allah, dan Allah, mako mako zan yi.
Allah Allah wallahi.
dan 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 kai doke shi, doke shi.
Kai, ni ba haushin ka nake ji fa.
Wallahi. Kai kai kai.
Wace irin magana banza kake so ka gaya min? Tun shekaran jiya fa ka ce kayan nan za su zo. Eh? Ba shekaran jiya kayan nan za su iso ba? To ya za ka gaya min wata irin magana mara ma'ana? To ni dai na gaya maka, gobe in tabbatar kayana sun shigo. Ka ji abin da na gaya ma. To shi kenan.
Assalamu alaikum. Hajiya barka da ina wani?
Ado mutanen ƙauye.
Ina wani?
Ye, an sha ƙauye.
Wallahi ko Hajiya ya gida?
An da lafiya?
Wallahi lafiya lau.
Eh, ya jikin matar taka?
Da sauƙi, da sauƙi za a ci.
To Allah ya sauwaƙe. Allah ya sauwaƙe.
Hajiya in ba za ki damu ba, da akwai wata alfarma da nake son na roƙa a wajen ki. Yanayin aiki na baki ɗaya rayuwata ta fi yawa a nan. A gidan ma in na je tunda ba na wuce kwana ɗaya biyu sai na dawo. Shi ne nake neman alfarma idan zai yiwu da na ɗauko matata na dawo da ita nan kusa da ni. Saboda hakan hankali na zai fi kwanciya kuma zan fi samun natsuwa akan aikin da nake miki.
To, ka san dai gidan nan akwai ɗakuna da yawa. Babu matsala. Ka je ka duba ɗaki, ka shashshare shi, kawo ta, ba matsala.
Wallahi na gode ƙwarai Hajiya, na gode ƙwarai.
Ba matsala, a ba komai, ba matsala.
Sai kuma akwai wata ƴar magana da nake son mu. Batun magana tuƙi da nake miki Hajiya. Kin sallame ni daga tuƙi ne ko za a canza min wani ɓangare ne ko kuwa shi wannan sabon direban da aka kawo shi zai ci gaba da tuƙa ki?
Ban canja ka ba. Kawai dai na ga dai yanayin tafiye-tafiyenka da baka zama, kaga ba zai yiwu ba shi sa na nemo ma madadinka.
Hajiya in wani laifi ne aka gaya min ai sai in gyara.
Baka gane Hausa ba? Madadinka fa aka ce mutum an samu mai madadinsa. Ina nufin in baka nan shi sai ya ja ni. In kuma kana nan kai ka ja ni. Kaga dai ni duk da na iya tuƙin mota bai kamata in ja kaina. Teshan ɗin da yake kaina ma ya ishe. Shi yasa nake buƙatar direba.
Gaskiya ne.
Kuma direban da yake ko da yaushe na neme shi iya. Kaga kai kana ɗan tafiye-tafiye. To kaga wannan kamar ma taimaka ma zai. Tunda in baka nan shi ya ja ni, in kana nan ka ja ni. Kaga ba matsala ba ne. Ba matsala, ƙaro min ruwa.
Gaskiya ne. Eh ba damuwa.
Ka je sai ka duba ɗakin da ya ɗan fi girma tunda kaga dai wataƙila ko kuna da yara ko?
Eh,
Yawwa, ɗan shashshare shi.
to shikenan ba damuwa.
Ko zuwa jibi ne ka je ka taho da ita.
To na gode ƙwarai.